To jama'a, ɗazu ɗazu ba da jima ba ƙasar Iran ta kai hari a manya-manyan benayen masana'antun ƙasar Israel. Kuma kamar da kuke gani, sakamakon wannan hare-haren na ƙasar Iran ya yi nasarar rushe tamfatsetsayen benaye a ƙasar Israel. A yau ɗin nan ministan harkokin lafiyar ƙasar Israel ya fito ya bayyana cewa ƙasar Iran ta kasance tana kai hare-hare akan asibitoci. Ɓangaren ko shugaban ƙasar ta America Donald Trump, bayan maganganun da ya faɗa 'yan kwanakin baya, ya bayyana cewa ba zai tallafa wa ƙasar Israel ba. Ne aikata abin da ya ci karo da wannan maganar da ya faɗa a kwanakin baya da bayyana cewa ba zai tallafa wa ƙasar Israel ba, yayin da ya amince ya bada umarni ga sojojin ƙasar Amerika su fara yaƙar ƙasar Iran. Da kalamin shugaban ƙasar ta Rasha Vladimir Putin da ya bayyana cewa ƙasar Amerika kada ta kuskura ta tallafa wa ƙasar Israel. Har ma ya ƙara da cewa idan ƙasar Amerika ta shigan ma ƙasar Israel, su ma za su shigan ma ƙasar Iran. Da shi ma kalamin da shugaban ƙasar ta Iran Khamenei ya bayyana cewa kada ƙasar Amerika ta kuskura ta tallafa wa ƙasar Israel. Ya ce kwa muddin ƙasar Amerika ta shigar wa ƙasar Israel akan wannan yaƙin, za su ɗanɗana kuɗansu. Ƙasar Amerika za ta tafka asarar da ba za ta taɓa manta ta ba a tarihi. Mutane da masu aza alamar tambaya bayan da Donald Trump ya bada umarni da sojin ƙasar Amerika su fara yakar ƙasar Iran. An kashedin da ƙasar Iran ta yi musu da kuma kashedin da ƙasar Rasha ta yi musu. Mashi me ra'ayin ku game da Donald Trump da ya bada umarni sojojin ƙasar Amerika su fara yakar ƙasar Iran? Kar ku manta da mana like, kuma duk wanda ke son ya yi following ɗin mu a Instagram, Facebook, TikTok, YouTube zai iya following ɗin mu ko kuma ya mana subscribing. Allah kai mana jagora.